Jama'a, assalamu alaikum. Kuna tare ne da ni a wannan guri na nama, wato Garko Suya Spot. Ga dai nama kuna gani ana ta soyawa, ga gurasa. Amma kun san cewa sai da kuɗi, don ba ko babu komai idan na zai yanzu a misali na ɗauka, za a iya cewa na yi sata ko kuma in ce a kama ni. Kuma idan ku masu kallo na, idan ku zo wucewa, za ku iya cewa yau an samu ɓarawo da mai kaya. To, abin da yasa nake muku magana akan nama, ko kuma in ce ku gama a nan gurin, ba da kuma saboda wannan shiri da muka kawo muku, ko kuma ce wannan rahoto na yau, rahoto ne akan sata. Amma fa sata ba ta nama ba, sata ba ta gurasa ba, sata ta fasaha. Satar fasaha wacce aka fi sani da suna piracy, kusan an san cewar ita ce ta addabi wannan masana'anta ta Kannywood, ko kuma in ce ta addabi masu shirya fina-finai da kuma marubuta littattafai. To, wannan karan ba satar fim aka yi ba, sata aka yi wa ta fahimta, sata ce ta fasaha da aka yi wa mawaka, ko kuma in ce mawaƙiya. Akwai mawaƙiya wacce ake kira Hauwa Fullo, wacce aka fi sani da waƙar nan ta wato waƙar Yankari.
Yankari kudura ta Allah, daji na al'aja, sansani na ahalil dabbobi. Giwa, zaki, burungu, ga ɓauna, saniyar sake. Nau'i nau'i jinsin cikin dabbobi. Yankari mun san dajin Allah ne. Sansanin dabbobin al'ajabi.
An samu rashin sa'a, ta baje kolinta, kuma sai wata ta zo ta sace mata fahimta, inda ta ɗauki wato audiyonta, ko kuma in ce waƙar da aka yi ta kaset, ta ɗauka ta je ta yi amfani da shi ta yi shooting bidiyo. Sunan wannan waƙa Alareni. Amma kafin na cika ku da surutu, kar ku manta kuna tare ne da Mujahid Usman Aliyu a Zakani Reporter. An tsile ka gidan kowa, ko kuma in ce komai da ruwanku, komai da ruwanki. Domin me? Domin musamman idan abin da aka yi ya shafi wannan masana'anta mu ta Kannywood. To, kafin mu shiga ita kanta wannan satar fasaha da aka yi, ya kamata mu san wace ce Hauwa Fullo, sannan kuma ya kamata mu san wace ce barauniyar fasahar a wannan karan, domin 'yar gida aka yi. Domin yadda aka saba piracy, ko kuma in ce satar fasaha, yawanci mutanen da suke wajen masana'antar ne suke sace waɗanda suke cikin masana'antar. Amma wannan karan wato kusan satar ta cikin gida ce, domin jaruma ce ta sacewa mawaƙiya waƙa. Wannan jaruma kuwa ba kowa bace ba, sai in ce muku Tima, wacce aka fi sani da Tima Makamashi.
Pullo to mo nagge Akko dow nayi gudali, Akko Usmanu hawti sey nayi gudali. Pullo to mo nagge Akko dow nayi gudali, Akko Usmanu hawti sey nayi gudali. Mi salmini Baba Fulɓe Akko, joomu gudali sannu Akko.
Barkanku da dawowa a wannan rahoto, ko kuma ce rahoto na musamman na satar fasaha. To, ita wannan waƙa wace waƙa ce? Waƙa ce da ake kira suna Alareni, kuma waƙa ce da aka yi ta da yaren Fulfulde. Domin kar ku manta, kamar yadda kuka gani a profile ɗinta, za ku ga cewa dama mawaƙiya ce wata yawanci waƙoƙinta take yin su a cikin harshen Fulatanci. To, wannan waƙa an yi ta ne wato ba a ƙasar nan ba ma, an yi ta ne a ƙasar Kamaru. Kuma a yanzu haka ita wannan mawaƙiya Hauwa Fullo tana shirye-shiryen ɗaukan wannan wato bidiyon, faifan bidiyon wannan waƙa. Tunda tuntuni ta yi ta ne kawai a audio, wato abin da aka fi sani da cewar MP3, ko kuma in ce a kusan a matsayin sauti kawai, ba a saka mata hoto ba, wato ba a je an ɗauke ta a bidiyo ba, kamar yadda za mu nuna muku a ita kanta waƙar nan gaba. To, tana zaune kawai kwatsam sai gani ta cewar ga waƙar nan a jaruma Tima Makamashi ta hau kai. To, tiki taka, ko kuma in ce a turƙa shi. A kusan a tambayar da zan muku a nan shine, in kai ne ya za ka yi, ko kuma in ke ce ya za ki? Na sani, na san cewar ko ba satar fasaha ba, ko satar nama ne, na san kama ni za a yi a kai ni wajen hukuma. To, haka ita kanta wannan jaruma, wato Tima Makamashi, kusan a yanzu haka an garkame ta, tana hannun hukuma, inda muke bibiya mu juyo mu zo muku da rahoton cewar menene a yau wakana bayan an kama ta. Kar ku manta, satar fasaha da aka yi ta wannan waƙa kusan shine sabon abu. Yawanci a da an fi yin sata, ko kuma an fi pirating, ko kuma an fi yin piracy din wato fina-finai da sauransu. Amma wannan karan gashi ita kanta waƙa aka zuwa satar fasaha.
Amma kamar yadda na faɗa muku, a The Kannywood Reporter inda za mu kawo muku rahoto, muna kawo muku rahoto ne cikakke. Saboda haka bari mu ga sa muku ita kanta faifan wannan bidiyo, duk da ta sata ce, ba da kuma domin an riga an ɗora ta akan yanar gizo-gizo, kuma kusan cewar ta bazu a ko'ina. Bari mu kai ku ga kaɗan daga cikin wannan bidiyo da aka sata, aka saci wato audio ɗinta, kuma aka yi bidiyo ɗinta ba tare da izinin mawaƙiyar ba, wato Hauwa Fullo.
General Muhammadu Buhari, Allah rene baba.
General Muhammadu Buhari, Allah rene, amin.
General Muhammadu Buhari, Allah rene.
Amin.
General Muhammadu Buhari, Allah sure.
Amin.
General Muhammadu Buhari, mi salminima.
Baba.
Allah rene sure. Allah ɓesde mangu. Allah hokke hayru baba.
General Muhammadu Buhari, Allah rene, amin.
To, yanzu masu kallo, kun dai ga waƙa Alare Ne. Wannan waƙa ita ce waƙar da aka saci fasaha ta, domin wannan waƙa da kuke gani, ita kanta waƙar kusan zai iya cewa ta sata ce, domin ba da izinin mawaƙiyar da ta rera wannan waƙa ba wannan jaruma Teemah Makamashi ta hau kan wannan waƙa. Dalilanta kuma ba mamaki sai mun ji daga inda aka wajen hukuma inda aka garkame ta. Amma kafin mu rabu, ya kamata a kar ku manta cewa yawanci a cikin rahotanninmu mukan kawo muku a kusan in ce sharhi akan cewar ƙalubale ne ga wannan. Wannan ya kasance ƙalubale ga masu satar fasaha a ko'ina suke, domin su sani cewa kaya ko kuma in ce fasaha, idan mutum ya zauna ya kirkira abu, ko ya yi rubutun littafi, ko ya yi fim, ya yi producing film, ko kuma mutum ko wata ta rera waƙa, idan mutum ya ɗauka ya yi amfani da shi ba bisa ka'ida ba, wannan ya zamanto satar fasaha. Ƙalubale ne wa wannan ya kasance ƙalubale ga su kansu mawaka, ƙalubale ga masu wannan sana'a, musamman jarumai waɗanda suke da zumma su ɗauki kayan wasu su yi amfani da su ba tare da izinin masu waƙar ba, da kuma wato shi ita kanta shugaba, ko kuma in ce wato shugabancin wannan masana'anta ta Kannywood. Sannan kuma ƙalubale ne ga sauran al'umma, domin me? Domin su ringa yaƙi da fasaha, abinda aka ce yaƙi da satar fasaha, domin su taimaka inda za a daƙile wannan harka. Kafin mu haɗu a wani rahoton musamman ma akan bibiyar wato me ya faru bayan wannan satar fasaha, ni Mujahid Usman Aliyu nake muku sallama a wannan rahoto na musamman akan wannan farfajiya ta The Kannywood Reporter, hantsi leƙa gidan kowa, ko kuma in ce komai da ruwanki, The Kannywood Reporter. Kuma haka za mu ci gaba da kawo muku da wasu rahotannin masu muhimmanci. Kar ku manta ku ziyarce mu a shafinmu na Facebook da kuma shafinmu na Twitter da Instagram, domin ku ga abubuwan da suke faruwa, ko kuma in ce me ya wakana akan wannan rahoto. Mujahid Usman Aliyu ke ce muku peace out, bisalam, sai wani karan, mu yi sallah lafiya.